Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa safara ake yan uwa. Kodin da wiwi exel da roti kuwa. Koken turamol rofanal diya zagawa. Bakar kasuwa safara tana ninkuwa. Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Ga 'yan ta'adda.
Ranka ya daɗe, yassa muna nan, mun yi kwaba inda aka ajiye motar nan, muna kallon ta daga farko har ƙarshe. Tabbas ranka ya daɗe, I am very assured duk wanda ya zo ɗauka. Muna nan muna kallon ta, mun sa ido ta kowanne ɓari, duk wanda ya zo zai ɗauke ta za mu dadime shi in Allah yadda. Yassa, duk muna tare da su, kowa ya yi kwaba, ba matsala, a'a ba sai an ƙaro ba. Iya haka mu ma mun isa, in muna buƙatar ƙari za mu yi waya. Ba matsala, in Allah yadda duk komai zai tafi daidai.
To mana, wait
Fito mana.
To mana, bari bari bari
Fito, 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 fito. Fito, fito.
Fito mana.
Mun kama ka. Mun kama ka.
To kun kama ni da me?
Muna zargin ka.
Da me?
Kana safarar miyagun ƙwayoyi. Ko za ka iya buɗe wannan jakan mu gani? Buɗe mana. Buɗe mu gani, buɗe, buɗe.
Ka gani? Ka yadda?
Wait, ina zuwa. Ɗaya labai da Allah.
Ka yadda kai ne?
Ba na Ina zuwa.
Ka yadda? Malam ƙwaya, mu je. Mu je. Mu je office.
Yau wasalin gare da Allah ya haɗa. Ina so ka sani soyayyar da nake maka ta tsakani da Allah ce. Amma soyayyar da wannan ballagazar da take maka wallahi ba ta Allah da Annabi ba ce.
Wannan shine sakamakon zagin masoyata da kika kira ta ballagaza.
Akan wannan matsiyaciyar ya sa kamare ni, to bari ka ga yadda zan yi da ita.
Ki dakata ki ji, ni ba mahaukaciya bace saboda na san inda yake min ciwo. Kuma ki ji, ni na riga da na san lafiyan jikina, kin gane? My love, zo mu tafi.
A abin da ya sa na kirawo ki, wani ɗan tsogwami na kawo miki da yake faruwa a police station game da Yusuf. An gano cewa akwai wani Yusuf da yake gida bayan wanda yake hannu. Kuma DPO ya tabbatar da cewa Yusuf ɗin da kike gani gaskiya ne. A yanzu ma ya tsananta bincike, ya ƙara tura ma'aikata don a gano wannan Yusuf ɗin na gida. Kuma hakan zai sa takardar da za a dakatar da ke ma a janye ta. Domin ko yau ko gobe ina tunanin DPO ma zai iya kiranki. Wannan shine dalilin da yasa na ce mu haɗu da ke a nan in tsegwanta miki. Da ni da ke kin san akwai amana mai ƙarfi.
Kai Allah na gode maka. Dan da Allah ya sa aka gane Yusuf ɗin da wanda yake gida da wanda yake hannu.
Ai Allah shine abun godiya. Duk aikin da za ka yi ka sanya Allah a cikin ranka, kar ka cutar da wani. Kar ka cutar da wani. Ɗan sanda ai ba mutumin banza ba ne. Aikin aljanna fa muke yi. Duk wanda ya riƙe gaskiya wallahi sai ya shiga aljanna. Amma in ka bi layin wuta, ga layin aljanna ga na wuta, ka zaɓa. In wutar kake so ka bi, ka so ma'aiki, shine sai ka ɗaukaka duniya da lahira. Mu da haka muke. Yanzu ga ni a sajan, nan gaba ina harin wansita ba inspector ba. To ni yanzu zan koma office. Amma dai ina tunanin oga zai iya kiran ki ko yau ko gobe. Allah ya sa mu dace, zan bar ki lafiya.
Kaga baka da mafita, gona kula. Gwamnati ta hana shigo da kayan nan, kuna shigo da shi, kuna ba al'umma, kuna cutar da al'umma. Duk abin da gwamnati ke ƙoƙarin ta hana don a taimaki al'umma, ko kuma shi kuke kawowa don ku cutar da al'umma. Don haka laifi kai babba, kuma laifinka ba wanda za a barka ba ne. Ku yi shi ku rufe shi.
Yallaɓai.
Su waye abokan kasuwancinka? Tambayar ka nake, su waye abokan kasuwancinka?
Duk wannan kayan da ka gani wallahi ba ni ne nake yin amfani da su ba, Yusuf ne, kuma Yusuf shine mai gidanmu. Shi yake zuwa yana ajiye kayayyakin.
Yusuf?
Eh.
Kullum.
Allah na annabi.
Wayo!
Da Allah ka yi haƙuri, bawan Allah. Very sorry.
Ba damuwa.
Ya haƙuri.
Shikenan.
Yawa.
Ni na zaci ma wani abu ne.
Akwai mutumin da muke zargi ne.
Okay.
Kuma ina neman sa ruwa a jallo.
Okay.
Ba ku da maraba.
Allah sarki.
Kamar ta ɓaci.
Allah sarki.
Sai na zo kusa sai na gaba ki ɗaya ma ba shi ba ne. Ya haƙuri kaji. Allah kiyaye.
Shikenan, ba damuwa.
Har na ɗauki kwangila in baka ta shigo min da kayayyaki, amma kai mun ƙofar rago ka sa ma'aikata su kama ni. To wallahi ka sani, duk ranar da na fita daga cikin gurin nan, wallahi sai na sa an yi maganin ka, sai an ma fata-fata.
Kai ka isa ka sa a yi magani na? Ban san ka ba, baka san ni ba, ban taɓa ganin ka ba, baka taɓa gani na ba, har za ka sa ka ce za a yi magani na? To waye kai? Waye kai? Kai ka isa?
Amma kai kama fare na mun hankali. Na baka kwangilar shigo da kayan ni da kai, amma ka zo ka ce wai baka san ni ba, ba ma ka san ni ba. Alhaji mun kai la.
Dalla malam ya isa, kar ka takura mu, ka ji da abin da yake damunka, haka ni ma na ji da abin da yake damuna. Ka zo ka takura mutane, ka taɓa ganin mutum ba ka zo ka dame shi da surutu.
Kai, wai ku ba ku biyu aka shigo da ku cikin sel ɗin nan ba, ina ɗan uwan yake?
Eh, mu biyu ne. A samu dama ya gudu shi ma. Zauna, wani na samu dama ya guduwa zan yi wallahi Allah. Zaman na ai ba wasa ba. Kai kai.
Ni za ka yi wannan abu?
Da ke kaɗan. Ka samu wallahi zan.
Kai ya haka. Kai kai ya ha. Ha ba da Allah, ko ana neman hanyar da za a samu a gudu, a samu damar da za a samu a tsira. Kuna nan kuna ta rigima, ku zauna yanzu mu magana, a sai na za a fita ba gurin nan kuna wani rigima. Ha ba da Allah.
Iyalin in ragargaza shi.
Allah ku daina. Magana mai muhimmanci da ɗan uwana ya samu ya fita, saboda shi bai tsaya wasa ba, ya tsaya ya tunani ya sani za a yi fita. Ko kun zo kuna ta fama rigima, ko kusan juna ko kusan juna ba, ko yanzu yadda za a yi ko ya za a yi. Sai na za a fita kawai shi. Ba rigima ba.
Hello, salamu alaikum. Alhaji barka da warhaka. Ya ayyuka, ya fama da jama'a. Masha Allah. Lalla Alhaji, wani abu nake so ne ka dan taimaka ka warware min shi. Warware min zai iya bani wani dama da zan ƙara fahimtar wasu abubuwa da ban sani ba. Da Allah maganar Yusuf ne. Ina so in sani dama matarka yan biyu ta haifa ko kuma a'a shi kaɗai ne. Eh, shi ne nake so in sani, su biyu ne ko shi kaɗai ne.
DPO, ina so ka fahimta, inda ɗana yan biyu ne zan fahimtar da kai tuntuni, ba zan kuma wahalar da kai ba. Ina mai tabbatar maka da cewa ‘ya'yana guda biyu ne rak, ɗana namiji guda ɗaya, ‘yata mace guda ɗaya. Shi ɗana Yusuf sunansa Yusuf kamar yadda nake sanar da kai, kamar da kuma ka sani. Sai ‘yata mace guda ɗaya mai suna Hauwa.
Da Allah ina so ka min wata alfarma ɗaya. Ka umarce sa a matsayinka na mahaifinsa da idan ya zo gida ka kira ni in zo, akwai abin da nake so mu ɗan tattauna.
Wannan zan baka mamaki insha Allah zan cika wannan alƙawari. Kamar yadda ka nema zan cika maka shi insha Allah.
Ina so ka taimaka min dan Allah idan ya dawo gida da ka sanar da ni. Ina so in zo gidan da kaina in ɗauke shi. Za mu tafi police station ne. Ina so in bambance ni tsakanin shi da Yusuf wanda yake hannunmu. Wannan alfarma na nema kuma wallahi babu abin da zai faru da ɗanka. Alƙawari ne maka. Alƙawari ne maka ba abu yadda na fito da shi haka zan dawo maka da shi in Allah ya yarda.
It's okay.
Please.
DPO kar ka damu.
To na gode. Yawa.
Yusuf ka ji yadda muka da DPO. Na yi masa alƙawarin ƙafa ta ƙafarka Ka fitar da warware duk wannan al'amari da muke cikin duhu.
To Alhaji, insha Allah ne maka alƙawari za mu je wurin DPO na warware muku dukkan abin da yake ɗaure muku kai. Na yi alƙawari, ka kira DPO, insha Allah zan je in warware muku komai yau.
To alhamdulillah, Allah ya ma albarka Yusuf. Yanzu Alhaji tun da ya amince zai faɗa ɗin, kaga sai ka kira DPO ka gaya masa. Allah bashi sai ku tafi tare.
Hello DPO. Hey, Alhaji Haladu ne. Ba matsala. Yanzu dai ga mu na za mu to da yaron nan inda har kana office. Eh, ba matsala insha Allah. Yanzu da za ga mu. Just in 15 minutes time kaka da. To na gode, na gode. Sai mun shigo, na gode. Thank you very much.
Amin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu qadiran ala ma yasha. Alhaji, Alhaji, yau ka zo min da abin mamaki. Tabbas na yarda. Ko da ke dama Ubangiji Allah ya halitta kala daban-daban. Kusan an ce duk ɗan adam ɗaya akwai makamancinsa guda uku a duniya. Wannan wani iko ne na Ubangiji. Ba yi mu ba ne. To amma an yi kaina a yau abin ya ƙara girgiza ni, na ƙara samun imani da Ubangiji. Yau ga Yusuf ka kawo mu. Ga ni ga Yusuf ina kallon sa. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa wannan Yusuf ɗin yadda nake ganin sa haka nake ganin wancan Yusuf ɗin da yake hannun mu a kulle a sel a yanzu haka. Yadda ka ga wannan Yusuf bawan Allah nan da ka kawo ɗanka, haka wancan Yusuf ɗin da yake hannun mu a kulle haka yake, ba bambanci. Amma zan tabbatar maka da haka yanzu yanzu nan. Sergeant.
Sa.
Ka je sel.
An gama sa.
A buɗe.
Sa.
A ɗauko min Yusuf a kawo min shi nan wajen su ga Yusuf.
Okay sir.
Su ga juna.
Okay sir.
Ina mai tabbatar maka ƙila twins ka haifa da ya gudu baka sani ba. Ji ka ɗauko min shi. Abin mamaki ne wannan ba ƙarami ba. Allah ya yi ƙudurarsa, Allah ya iradarsa. Ha. Da ya wani Morning!
Onsa!
Alhaji ka gani?